Kwamandan sojin Lebanon ya kai ziyara Pakistan yayin da ake tsaka da tattaunawa tsakanin Iran da Amurka. Dubban mutane sun yi zanga-zanga a Koriya ta Kudu kan matsalar takardun kaɗa ƙuri'a. 'Yan sanda a Najeriya sun fara ɗaukar matakan daƙile cutar kwalara bayan ɓarkewarta a arewa maso gabashin ƙasar. Babban kwamandan rundunar sojin Lebanon Rodolphe Haykal ya kai ziyara Pakistan domin ganawa da takwaransa Asim Munir a wata ziyara da rahotanni ke cewa na da alaƙa da tattaunawar da ake yi tsakanin Amurka da Iran kan kawo ƙarshen rikicin Gabas ta Tsakiya. Wata majiya ta ce Lebanon na daga cikin muhimman batutuwan da ake tattaunawa a kai a ƙoƙarin da Pakistan ke yi na shiga tsakanin ɓangarorin biyu. Iran ta dage cewa dole ne a haɗa Lebanon cikin duk wata yarjejeniyar zaman lafiya, amma shugaban Lebanon Joseph Aoun ya buƙaci Tehran ta daina tsoma baki cikin harkokin ƙasarsa. A halin da ake ciki, rundunar sojin Lebanon ta ce sojojinta uku sun mutu a wani harin Isra'ila a kudancin ƙasar. Haka kuma an sanar da wata sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Lebanon da Isra'ila wadda za ta buƙaci Hezbollah ta dakatar da hare-hare tare da janye mayaƙanta daga kusa da kan iyaka. Sai dai ƙungiyar Hezbollah ta yi watsi da yarjejeniyar, tana mai buƙatar Isra'ila ta fice gaba ɗaya daga yankunan Lebanon. Dubban mutane a Koriya ta Kudu sun ci gaba da gudanar da zanga-zanga saboda ƙarancin takardun kada kuri'a da ya kawo cikas ga zaɓen ƙananan hukumomi wanda aka gudanar a wannan makon, inda suke neman a sake gudanar da zaɓen. Hukumar zaɓe ta ƙasar ta ce matsalar ta shafi rumfunan zaɓe 50 bayan da aka buga takardun kada kuri'a da za su ishi rabin masu kada kuri'a kacal. Lamarin ya janwo fushin jama'a wanda ya kai ga murabus ɗin shugaban hukumar Rota Ek. Rahotanni sun ce kusan mutane 10,000 ne suka taru a birnin Seoul suna kira da a sake gudanar da zaɓen tare da gudanar da cikakken bincike kan matsalar. Zaben dai shine na farko a faɗin ƙasar tun bayan da shugaba Lee Jae-myung ya hau mulki. Masana sun ce kurakuran da suka faru sun sanya shakkun jama'a ga tsarin zaɓe tare da jaddada buƙatar ɗaukar matakan tabbatar da gaskiya da riƙon amana a harkokin zaɓen. 'Yan sanda a jihar Borno ta da ke tarayyar Najeriya sun sanar da tsauraran matakan tsaftar muhalli domin daƙile yaduwar cutar kwalara da ta yi sanadin mutuwar mutane da dama a jihar. Rahotanni daga hukumomin lafiya sun nuna cewa mutane 39 sun mutu sakamakon cutar a makonnin baya-bayan nan, yayin da sama da mutane 4,200 suka kamu da cutar. Mafi yawan waɗanda abin ya shafa suna zaune ne a birnin Maiduguri da kuma ƙaramar hukumar Jere. Rundunar 'yan sandan jihar ta buƙaci mazauna yankunan da su fito su tsaftace gidajensu, wuraren kasuwanci da ma magudanar ruwa. Tana mai cewa za a tura jami'an tsaro zuwa wurare daban-daban domin tabbatar da bin umarnin. A nata ɓangaren, gwamnatin jihar ta kafa cibiyoyin kula da masu fama da cutar. Kwalara cuta ce da ake kamuwa da ita ta hanyar gurɓataccen ruwa ko abinci, kuma talauci da rashin tsaro na daga cikin abubuwan da ke ƙara haddasa ɓarkewarta. Tuka da ya ku sha'afa, kuna shan labarin ne daga nan sashen Hausa na DW. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi wa tsohon ɗan majalisar wakilai na jam'iyyar Republican daga jihar Indiana Stephen Baya afuwa ta musamman bayan an ɗaure shi akan laifin cinikin hannayen jari ta hanyar amfani da bayanan sirri. An yankewa Baya hukuncin zaman gidan yari na watanni 22 a shekarar 2023 bayan an same shi da laifin cin gajiyar bayanan sirri wajen saye da siyar da hannayen jari yayin da yake aiki a matsayin mai ba da shawara da kuma mai fafutukar kare muradun kamfanoni. Haka kuma an umarce shi da mayar da sama da dala 350,000 da ya samu tare da biyan tarar dala 10,000. Fadar White House ta ce Trump ya yi masa cikakkiyar afuwa ne saboda gudunmawar da ya bayar a aikin soji da kuma lokacin da yake majalisa. Baya ya ce afuwar ta gyara abin da ya kira shari'a a siyasance da aka yi masa, tare da jaddada cewa shi fa ba shi da laifi. Ƙungiyar ƙasa da ƙasa ta marubuta labarun wasanni ta ce an hana 'yan jarida da dama daga Iran da ƙasashen Afirka samun bizar shiga Amurka domin ɗaukar rahoto kan gasar cin kofin duniya ta FIFA. Shugaban ƙungiyar Gianni Marlo ya bayyana cewa wasu daga cikin 'yan jaridan an ba su bizar shiga sau ɗaya kacal, lamarin da zai hana su komawa Amurka idan sun bi ƙungiyoyinsu zuwa wasannin da za a buga a Canada ko Mexico. Ƙungiyar ta buƙaci FIFA ta shiga tsakani cikin gaggawa, tana mai cewa jinkirin Bayar da biza ya sa wasu 'yan jarida sun rasa damar amfani da tikitin jiragen saman da suka saya tun da wuri, tare da fuskantar ƙarin kashe kuɗi. Ƙungiyar ta jaddada cewa kasancewar 'yan jarida a wurin gasar na da muhimmanci wajen tabbatar da 'yancin yaɗa labarai da kuma inganta martabar wasanni. To iyakacin abin da ya sauka kenan, yanzu kuma sai a gyara zama domin sauraron shirye-shiryen da muka yi muku.
DW ra'ayin malamai.
A wannan Lahadin 6 ga watan Yuni ake cika kwanaki 100 da soma yaƙin da aka fara tun 26 ga watan Fabrairu tsakanin Iran da haɗin gwiwar ƙasashen Amurka da Isra'ila kafin Lebanon ta shiga faɗan daga baya. Har kawo yanzu dai babu wani kyakkyawan sa rai na kawo ƙarshen yaƙin, sakamakon yadda a baya-bayan nan kware-kware yarjejeniyar zaman lafiyar da aka cimma ta wargaje, ganin yadda ake ci gaba da yin ɗauki ba daɗi a fagen daga. Duk wannan na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin Donald Trump ke fuskantar matsin lamba daga cikin gida na a kawo ƙarshen yaƙin. Shin ina mafita ga wannan tashin hankali? Yaya kuma makomar yankin na Gabas ta Tsakiya za ta kasance da ma ƙasashen yankin Gulf? Wannan shine maudu'in shirin na wannan makon. Waɗanda muka gayyato akwai Muhammad Kaddam Sadiq Isa, mai yin sharhi akan al'amura daga Dubai. Sannan akwai wakilinmu na yankin Gabas ta Tsakiya da ke a birnin Alkahira na ƙasar Masar, Muhammad Yaya Azare. Tare da ni kuma akwai Abdurrahim Hassan, tare za mu tattauna akan wannan batu. Malamai, barkanku da warhaka, kuma muna godiya da kuka amince a tattauna da ku a cikin wannan shiri. Mahmud Yaya Azare, zan soma da kai. Takamaimai wani hali ake ciki a yanzu a wannan tashin hankali da ake ci gaba da yi a tsakanin Isra'ila da Labanan, Isra'ila da Iran da dai Amurka da sauransu?
Wato abin da za a iya cewa a taƙaice a yanzu shine a lokacin da Amurka da Isra'ila suka kaddamar da hari ƙasar Iran, dama sun ce muradinsu shine samar da sauyin gwamnati. To amma su abin da suke nufi da sauyin gwamnatin shine a samu gwamnatin da za ta zama 'yan amshin shatansu. To sai dai aka san haka, abin da ya faru shine a yanzu ƙasar Iran ta kasance a ƙarƙashin masu mulkin da suke da 'yan gani kashenin aƙidar kare juyin halin musulunci na Iran, waɗanda sun yi ba bakere ba a harkar tsaro kaɗai ba, har ma da kusan harkar tattalin arziki da zamantakewa da komi na ƙasar, wanda har ma sun yi kusan su da shugaban ƙasar a Mas'ud Pezeshkian a matsayin shugaban jekanayika. Wato da fara da mutane suna tunanin cewa tsatsauran ra'ayin riƙau na su waɗannan sabon jagororin ƙasar Iran ɗin da suka bayyana a yanzu zai iya sa ya tunzura Amurka da Isra'ila su yi amfani da ƙarfin da ya wuce kima wajen kaiwa ƙasar ta Iran hare-haren a yi ta ta ƙare da za su iya ragargaza ƙasar baki ɗaya. To amma sai dai abin da ya bayyana a zahiri shine jajircewar da suka yi a kan ra'ayinsu na riƙau da kuma irin kishin da suke da shi na cewa sai sun kare juyin jihalin musulunci na ƙasar ta Iran ya jawo suka dinga nuna turjiya da jajircewa a tattaunawar da aka dinga yi. Idan ka lura, za ka ga tattaunawar da aka yi ta yi a tsawon kusan watannin nan ana tattaunawar, a yawanci ƙasar Iran ita ce wacce take fatali da galibin abubuwan da ake kawowa a daftarin tattaunawar, saboda tun farko muradinta da bukatun da ta kaddama na farko ko ɗaya bata yadda ta sagantar da kuɗi daga cikinsu ba. To wannan ya sanya cewa ƙasar ta Iran a yanzu ta zama alaƙaƙai ba ga Amurka kaɗai ba, har ma ga ƙasashen yankin Gabas Tsakiya baki ɗaya.
Kaddam Sadiq Isa, a baya-bayan nan faɗan ya ƙara faɗaɗa bayan da Labanan ta shiga, kuma yanzu haka Isra'ila tana riƙe da wasu manyan wurare a masu muhimmanci a Labanan ɗin. A yarjejeniyar da aka cimma a baya-bayan nan, Labanan ta ce ba ta da masaniya kuma babu magana ta shiga, dole sai a Isra'ila ta fice daga waɗannan wurare.
Ba sabon abu ba ne a Lebanon. Lebanon ba ta cikin wannan dambarwar a matsayinta na gwamnati.
Akwai ƙungiyar Hezbollah da take Lebanon, wacce take ita kuma ƙungiya ce wacce ba ta wakiltar gwamnatin Lebanon, tana wakiltar ƙasar Iran ne, duk da su ɗin 'yan Lebanon ne. Yau amma umarni da hani da su yi da kwas su yi daga Iran yake zuwa mata. Kuma ƙungiya ce wacce gwamnatin Lebanon bata yadda da ita ba a yanzu, kuma bata amince da ita ba, kuma tana adawa da ita da abin da take yi. Ba abin da yake faruwa kawai shine tana da ƙarfin da ya wuce ƙarfin gwamnati ne ta fuskar soja kenan nake nufi. Sojojinta da makamanta da sauransu sun fi ƙarfin sojojin Lebanon ma ita kanta. Kamar dai yadda tsarin Iran yake a kowace ƙasa a duniya, tana buƙatar musulmi ba, tana buƙatar samar da ƙungiya wacce take ɗauke da makami wacce tafi ƙarfin gwamnati. Safi cin nasara a Lebanon akan kowace ƙasa a duniya. Ƙungiya ce wacce gwamnatin Lebanon ba ta yarda da ita ba, kuma abin da take ba ta yarda da shi ba, matakin da take ɗauka ba da sunan gwamnatin Lebanon take ɗauka ba, da sunan gwamnatin Iran take ɗauka. Domin yanzu halin da ake ciki, Isra'ila da tun ba ta cikin Lebanon ta zo aka zo magana yanzu ta shigo ɓangaren kudancin ƙasar. A kudancin ƙasar ana magana cewa kada ta wuce, akwai wata korama ta Litani, kada ta wuce. Yanzu dai magana ake ta dab take da babban birnin Lebanon, ma'ana a ya sunansa, a Beirut. A magana ta yiwuwar yawan ita Isra'ila, a magana ta yiwuwar mamaye ƙasar, miliyoyi ko dubban ɗaruruwan mutane suna ta hijira daga kudancin Lebanon, saboda Isra'ila kullum tana ba da, kafin ma ta kai hare-hare kamar yadda take faɗa, tana ba su notice cewa su tashi daga gari kaza, daga ƙauyuka kaza. Mutane dubunnai suna mutuwa, ana sa dubunnai a uku.
Abdulrahim Hassan, yanzu haka 'yan majalisar dokoki na Amurka sun kaɗa ƙuri'a na takawa Trump birki a wannan yaƙi da yake yi da Isra'ila. Wannan wata alama ce ta farkon nasara da kake gani na cewa za a bi hanyoyin doka a taka masa birki a yaƙin nan da ake yi?
To, za a iya kallon abun ta wannan fiska, Abdurrahman, saboda a halin da ake ciki, idan har sai yanzu ita majalisa za ta fara tunanin ɗaukar wannan mataki, sai aza ayar tambaya, ana neman watanni 3 kenan yanzu da fara wannan yaƙi, me yasa ba su ɗau irin wannan mataki tun a baya ba? Ni zan iya ganin cewar yanzu Amerika da su 'yan majalisun gaba ɗaya za a iya cewa sun ga uwar bari, idan har za mu yi amfani da wannan kalmar in ba ta yi tsauri ba. Saboda ana maganar cewa
nasara ta gagara, kake ganin dole a koma sulhu.
Kwarai da gaske. Baya ga haka, ana maganar kusan biliyan 30 Amerika take asara tun da aka fara wannan yaƙi, wanda masana alƙaluma sun ce an kusa kai kamar dala biliyan 1 da suke kashewa akan harkar soji kaɗai a kowace rana.
Ana asara sosai.
Kaga za a iya cewa ta wannan ɓangaren asarar da ita Amerika ta yi ya sa dole su fara wannan tunani na dakatarwa ta ɓangaren doka. Na biyu, a cikin watanni 3 da aka fara wannan yaƙi, kamar yadda dakta da shi ƙaddam ya yi bayani, matakin farko da ita Amerika ta gaya duniya da take son ta cimma a wannan yaƙi na Iran shine sauyin gwamnati. An ɗauki wannan lokaci babu alamar sauyin gwamnati.
Babu.
Shi shugaba Trump kullum yana saɓar da baka. Ya ce yana fatan shi sabon jagoran addini zai zama mutumin da za su yi aiki da shi. A'a, yana son a sauya gwamnati, har yanzu babu alama. Bugu da ƙari, a yadda ake tafiya yanzu, tasiri da girman Amerika yana faɗuwa ne a idanun duniya, saboda babu yadda za a yi da a yi tunanin Amerika ta nuna yatsa a kan kowace ƙasa kamar Iran a ce bata cimma nasara ba. Duk abubuwan da suka faɗa babu wanda ya tabbata har izuwa yau. Kaga kenan su suna da zaɓi, majalisar Amerika, na cewar ko su taka wa Trump birki shi ya ji kunya shi kaɗai, ko kuma su bari mutuncin Amerika ta zuba, ƙimarta ta ragu a idanun duniya a nan gaba. Kaga duk wani abin da ake maganar cewar ana son a taka wa Iran birki akan harkar makamashin nukiliya, dama ake sake bata Na ta ɓullo da sabbin dabaru na yadda za ta ƙera sabbin makamai masu hatsarin gaske, amma yadda ba lallai ita hukumar IAEA ta iya cin masu a ina suke ƙerawa ba. Kaga yanzu hankalinsu yana wani wuri, oke, to dole in har an iya gano cibiyoyinmu da aka ɓarnata, to yanzu idan za su ƙera, a ina za su je su yi, yaya za su yi su ƙera su ba tare da an iya gano su cikin sauri ba. Wannan ma wata nasara ce kuma faɗuwa ɓangaren ita Amerika da kuma Isra'ila. A baya-bayan nan mun ga yadda ɓaraka ta kunno kai tsakanin shugabannin guda biyu, Trump da shi Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu, har ya faɗi kalma ɗaya na cewar idan ba dan shi ba da yau ba a maganar Isra'ila. To me zai faru yau idan wata gwamnati ta zo a Amerika wanda ba ta goyon muradun Isra'ila akan yankin Gabas ta Tsakiya? Saboda haka suna da kamar kawai Iran ta zama kadangaren bakin tulu a halin da ake ciki yanzu. Dole su yi amfani da wannan doka su taka masa birki domin su tsira da mutuncinsu ko da a nan gaba.
Mahmud Yaya Azare, a cikin Isra'ila akwai 'yan siyasa da suke adawa da manufofin na Netanyahu kan ci gaba da wannan yaƙi.
Wato abin da za a ce, ba za a iya cewa gaskiya ɓaraka ba ce ba, za dai a iya cewa adawa ce da hamayya ta siyasa. Saboda duk yawanci waɗanda suke magana suke adawa da Netanyahu ba wai suna magana bane akan cewa ya yi kuskure a wajen kaiwa Isra'ila, a wajen kaiwa Iran ko Hezbollah a Lebanon hari. Suna dai nuna cewa a in Isra'ila har za ta yi wannan abin, ya kamata ya kasance ta yi shi bayan ta tsaya da kafafuwarta ba tare da ta dogara da Isra'ila, ba tare da ta dogara da Amurka ba. Duk da kasancewa sun san cewa ƙarfin tattalin arzikinsu da ma rumbun makamansu kusan kwacakwam a kaso 90 cikin 100 duk daga Amurka ne. To amma saboda adawar siyasa suna so su ingiza 'yan ƙasar su nuna cewa Netanyahu ya sayar da ɗiyauci da kima da darajar ƙasar su a wajen Amurka, iya ya zama ɗan amshin shatanta, to suna so su take da wannan ne. Sannan da Allah kafin nan, wato akwai ɗan wani hanzari ba gudu ba da zan yi dangane da jawabin da takaddami. Lalle haka ne, wato Hezbollah a Lebanon ƙungiya ce wacce ta yi gaban kanta, wacce take a matakin da take ɗauka lalle ya saba da matakin gwamnati. Amma sai dai tsarin kundin tsarin mulkin Lebanon tun lokacin da bayan akwai yaƙin basasa da aka yi a ƙasar, akwai wata yarjejeniya da aka yi da suke ce mata yarjejeniyar Ɗa'ifa. To tun a wannan lokacin a birnin Ɗa'ifa na Iraq, na Saudiya, aka cimma wannan yarjejeniyar tsakanin 'yan ƙasar Lebanon bayan sun yaƙin basasa. Suka tsara cewa mulkin ƙasar za a raba shi ne tsakankanin ƙungiyoyi uku na al'ummar ƙasar. Shugaban ƙasa ya fito daga cikin Kiristoci 'yan ƙasar, Firaminista ya fito daga cikin 'yan Sunni, shi kuma wannan shugaban majalisar dokoki ya zama ɗan Shi'a. To saboda haka hatta a yanzu 'yan Shi'a suna daga cikin wani ɓangare na gwamnatin Labanan. Sannan akwai wasu jam'iyyun siyasu daga tsiraru da suke goyon bayan su akan cewa dama magana biyu ce: shin ya za a yi mu kwaci kanmu daga makwabciyar Isra'ila wacce a kullum take ƙoƙarin ta mamaye mu, wanda kuma ta taɓa mamaye mu ma? Saboda Isra'ila a tarihi ai ta mamaye ƙasar Lebanon. 'Yan Lebanon ɗin ne, 'yan Hezbollah ɗin ne suka dinga katta, suka ta da kayar baya har suka tilasta Isra'ila ta fice daga cikin Lebanon a shekarar 2000.
Ita ta ƙwace su daga
Ta ƙwace su daga mamayar Isra'ila. Ka gane? To saboda haka har yanzu a ƙasar Isra'ila, a cikin ƙasar Lebanon, akwai mutanen da da yawa 'yan Sunni ne da Kiristoci da suke goyon bayan Hezbollah akan cewa babu abin da zai 'yanta Lebanon daga Isra'ila face ta da ƙayar baya da amfani da makami.
Adam Sidik, wannan rikici an sha karawa tsakanin Hezbollah da Isra'ila tun lokacin Nasrallah kafin su kashe shi. Yanzu ana magana a yi sulhu. Wani abu ne da kake gani zai taɓa yiwa tsakanin su Hezbollah da Amurka, da kuma na ganin cewa an kawo ƙarshen hare-haren da suke kaiwa Isra'ila su Lebanon ɗin?
Hezbollah fa ba ta da ta cewa akan abin da ya shafi wannan yaƙin.
Saboda me? Saboda in ba Iran ce ta ce mata a dakatar da yaƙi ba, za a iya dakatar da shi ba. Hezbollah kuma ba ta wakiltar.
To amma an cimma yarjejeniya kware-kware ya, amma Hezbollah ɗin ta ce ba ta da masaniya akan wannan yarjejeniya, ita ba ta ma amince da ita ba. Ta ci gaba kuma da kai a
Kamar yadda ka san shi kansa yaƙin Iran ɗin ne. 'Yan siyasa koyaushe a ƙasar na shugabanci suna ba da, kamar ka ce, bayanai masu karo da juna. Ko a ita kanta Iran ɗin, tun da aka fara yaƙin, ai shi wato media ta yaƙi ba saɓanin yadda mutanen da yawa suka ɗauka. Shi a ƙa'ida, in ba abin da ya tabbata a ƙasa ba, ba a yin magana akan har a ɗora yin sharhi. Kowane ɓangare yana faɗan abin da yake so a lokacin da yake so, kuma ya ga wani ɓangaren daga ciki ya saba daga ciki. Yanzu kamar Iran ɗin kanta, me yasa har ake ganin akwai kamar